Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Mu Leƙa Gari na tashar YCMC Media Kaduna. Shirin yau zai ji ta bakin al'umma maza da mata, shin ko sau nawa suke cin abinci a rana halin da muke ciki a yanzu. A yanzu dai muna tare da, ko za ki iya faɗa mana sunanki?
Fatima.
Shin ko sau nawa kike cin abinci a rana?
A yanda yanayin rayuwa yanzu ya tsara, abinci sau biyu ma in ka same shi a rana godiya Allah kake yi, saboda halin rayuwa ya canza. Muna ta roƙon Allah da inda yadda za a samu a taimaka ma rayuwar mu a taimaka mana. Akwai wanda nake gani ma in suka karya tun da safe, to su da ƙara cin abinci sai gobe. To mu dai haka nan ba da an ƙoshi ban Allah ya taimaka muka samu na rana, na safen mu raba shi biyu, mu ci da rana mu ci da yamma.
Shin ko za ki iya gaya min sunanki?
Sunana Amina Musa.
Ko sau nawa kuke cin abinci a rana?
Eh, yanayin rayuwa muna ci sau biyu a yanzu, amma muna in ba mu samu ba wani bi sau ɗaya ma muke ci a rana a yanayin rayuwar nan da muke ciki.
Me ya janyo haka?
Abincin ne ya yi tsada kuma ga 'ya'ya. Wani bi ma uwa haƙura take yi ta ban ma 'ya'ya tunda abinci ya yi tsada. Tunda a da da ake siya da yanzu da bambanci.
Ko za ki iya gaya mana sunanki?
To, assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Shin ko za ki gaya mana sau nawa kuke cin abinci a rana?
Ai to da dai muna ci sau uku, sau huɗu, har sau biyar mun samu, amma yanzu gaskiya sau ɗayan ma sai a hankali, sai mu kwana da yunwa ma mu wuni da ita saboda al'amarin yayi zafi. Wallahi garin ya zama gari, sai dai haƙuri kawai. To muna roƙo gwamnati ta tallafa mana da Allah a duba mana a gani, saboda dai al'amarin ya riga ya nisa, Allah ya kawo mana mafita.
Ko za ka iya faɗa min sunanka?
Da fari dai sunana Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani na da Abu Julaibi.
Shin ko sau nawa kuke cin abinci a rana?
To, a da dai kafin dai abubuwa su yi tsauri haka, ana cin abinci za ga har sau huɗu, biyar, wata rana ma har sau bakwai in Allah ya buɗe a gurin aiki. But amma yanzu sau biyu ma sai dai ka ji an ce a siyo gari da rana a sha, shi za a murza haka nan. To amma duk da yake dai zamani ne Allah ya kawo mu, kuma halayenmu ne suka ja mana. Da zagin shugabannin da muke ɗin nan gwanda ma mu daina. Dan wallahi ba ruwansu. Dama Allah ya faɗa hadisul qudusi cewa idan bayansa sun kasance masu masa biyayya, shi ma zai juya zukatan shugabanninsu su koma suna musu abubuwan mene alkhairi. Amma idan suka ƙi masa biyayya, to shi ma sai ya juya zukatan mene shugabanninsu su ta azabtar da su, suna wahalar da su. Idan muka duba zamanin nan abin da ke faruwa kenan, ba amana, ba gaskiya, komai kawai abubuwa, duk wani mugun abu in ka samu zai ka ga me talaka ne ke yin wannan abu. Muna fata kuma Allah ya sa mu dace, ya gyara kuma ya canza mana.
To masu sauraron mu, kun je dai yadda ta kasance da mutane, wasu suna cin abinci sau biyu, wasu sau uku, wasu ma kwata-kwata ba sa ci, haka suke kwana. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, amin ya Allah. Sunana Fatima Ahmad Mahuta, wadda na gabatar, nake cewa mu tara a shiri na gaba. Za ku iya samun mu a kafafen sada zumunta kamar YouTube, TikTok da Facebook, YCMC Kaduna.